Sabuwa, Babban Bankin Najeriya wato CBN ya ƙayyade adadin kuɗin da mutum zai iya zubawa a asusunsa, duk da cewa ana gab da canja kuɗin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Babban Bankin Najeriya wato CBN ya ƙayyade adadin kuɗin da mutum zai iya zubawa a asusun ajiyarsa na banki a duk kwanaki 30 ɗin da ya rage a canja kuɗin Najeriya. Biyo bayan shirye-shiryen sauya fasalin kuɗi a Najeriya da babban bankin ƙasar ya shelanta kwanaki makonni 2 da suka wuce, wasu za an fitar da wasu sababbin dokoki da kuma shirye da tsare-tsare da bankin yake bayyanawa game da shirin sauya fasalin kuɗin, domin kowa ya saurara ya ji abin da ya kamata ya yi. Ahmad B. Umar, daraktan kuɗi a Babban Bankin Najeriya, ya bayyana adadin kuɗin da kowanne ɗan ƙasar zai iya zubawa a asusun ajiyarsa na banki cikin kwanaki 30, ma'ana wata guda kenan, a sabuwar dokar da bankin ya fito da ita domin sauya kuɗaɗen Najeriya. Dokar da Darakta Ahmad ya bayyana tana cewa wanda yake da sabon asusun ajiyan banki, adadin kuɗin da zai iya zubawa a asusunsa shine Naira miliyan 5 a cikin kwanaki 30, wata guda, wanda kuma asusun ajiyarsa tsoho ne, wato ya ɗauki shekaru da buɗewa asusun ajiyar tasa, adadin kuɗin zai iya zuba asusun ne a asusun abin da zai iya zubawa shine Naira miliyan 50 a tsawon kwanaki 30, wata guda kenan. Babu wanda zai iya zuba asusun ajiyarsa na banki fiye da waɗannan adadin kasa a kwanaki 30. Dokar ta ci gaba da cewa duk wanda yake da asusun ajiya a banki fiye da guda, wato multi-account, Babban Bankin Najeriya zai kasance mai bin diddiginsa ta hanyar BVN ɗinsa a kowane asusun ajiyar don tabbatar da bai karya sababbin dokokin ba. Domin mutane sun ɗana sun rasa yadda za su yi su zuba kuɗaɗensu. Sannan kuma akwai waɗanda za a iya zuwa a ce za a yi amfani da asusun ajiyarka, to za a iya jefa ka a cikin matsala. Kar ka kuskura ka yadda. Domin kuwa duk wanda ya zuba kuɗin da ya huce yadda CBN ta faɗa, ana iya kulle ma account har ma a zo a kama ka. Kaga ku idan kai haka, za ka fito da shi wanda ya sa ka wannan ɗanyen aiki, sannan kuma zai iya sa a kulle ka, ya gama da kai kenan. Idan ya kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da subscribe da like da sharing domin zuwa inda mutanen da bidiyon mu bai je guwa. Mun gode.